A wannan wata na Mayu, rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 175 wanda ake zargin su da hannu a cikin aikata laifuka daban-daban, wanda ya haɗa da mutane 15 da aka kama da bisa zargin su da aikata laifin fashi da makami, sai mutum ɗaya da aka same shi da hannu a cikin aikata laifin sata da garkuwa da mutane, sai kimanin mutane 20 da aka kama bisa zargin su da hannu a aikata laifukan da ya shafi kisan kai, mutum ɗaya da aka samu da bindiga, haramtacciyar bindiga, sai kimanin mutane 30 da aka same su da hannu a cikin aikata laifin fyaɗe, sai kimanin mutane 108 wanda aka same su da hannu dumu-dumu a cikin laifuka daban-daban wanda ambata a sama ba. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar ƙwato a bindiga ƙirar AK-49 wanda take ƙirar gida ƙwara ɗaya, sai bindiga mai juyawa, revolver pistol kenan, ita ma ƙirar gida ƙwara ɗaya, sai harsashin bindiga ƙirar AK-47 guda 500, sai a babura da ake zargi na sata ne, rundunar ta yi nasarar ƙwato kimanin guda bakwai. Haka zalika mun yi nasarar ƙwato dabbobin da masu satan dabbobi suka sace, kimanin dabbobi sama da 174. Har ila yau, rundunar ta yi nasarar kubuto da kimanin mutane 73 wanda aka sace kuma aka yi garkuwa da su a lokuta da kuma garuruwa daban-daban a cikin jihar nan a wannan wata da ya gabata. Da farko ina mai miƙa jinjinan mu da godiya ga babban Inspector General na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, bisa ga irin namijin ƙoƙarin da yake yi wurin taimakawa rundunar ta ɓangare daban-daban, wanda da ba don wannan taimako nashi ba, da yawa daga cikin wayannan nasarorin da rundunar take samu ba za su samu ba. Rundunar ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda ta ɗauki matakai ƙwarara tsaurara na tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma daƙile ayyukan ɓata gari a wannan jiha ta Katsina, a inda alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.